Ya mai da kanshi matsayin Allah, ya riƙa cewa irin abin da Allah yake saukarwa na ayoyi shi ma zai iya saukarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu azzalimai waɗanda suka kai zaluncinsu ya kai girma kamar irin waɗannan mutane. Shi ne sai Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin irin yadda mutuwarsu za ta kasance, ko kuma rayuwarsu a cikin kaburbura a rayuwa ta barzahu za ta kasance lokacin da za su mutu, yadda mala'iku za su zo su kama su suna dukansu, suna ce musu ku fitar da ran da yake jikinku, ko kuma ku tsame kanku daga azabar da kuka fuskanta yau, wata kuma wannan azabar ta faru ne sakamakon ƙarya da kuke wa Allah subhanahu wata'ala a duniya. Ta faru ne sakamako na biyu na girman kai da kuke yi wa ayoyin Allah. Idan an ce Allah ya ce, ku ce ku a rabu da ku, abin da kuka ga dama shi za ku yi. Wannan ayar kun ga tana da darussa masu ɗimbin yawa. To nan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, babu mafi zalunci. Kun ga Allah ya goge cewa ba wanda ya kai zalunci, zaluncin shi ya kai girma kamar mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina wa Allah. Wannan ya nuna haramcin mutum ya faɗi kalma ya jingina ta da Allah alhali bai san Allah ya ce ba. Haɗari ne mai girma mutum ya wa Allah ƙarya, ya ce Allah haka yake nufi, ko Allah haka yake so, ko Allah haka yake kaza, ko Allah haka ya ce, alhali ba shi da wata masaniya da take tabbatar masa da cewa hakan Allah yake nufi. Haɗari ne mai girman gaske da zai iya sa mutum ya rasa imanin shi. Kuma wannan jan kunnen Allah Maɗaukakin sarki ya maimaita su a cikin ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani, kuma da irin wannan salon da yake tabbatar da cewa zalunci ne mafi girma, bal babu mutumin da ya kai zaluncin shi ya kai girman mutumin da yake da irin wannan ta'ada ta yi wa Allah ƙarya. Shi yasa duk wani kafiri yana cikin wannan sabgar. Duk wanda ka sani ba musulmi ba yana cikin wannan. Saboda ba ai sai da yawa Allah ƙarya sannan ya halatta wa kafirci, ya halatta wa kanshi kafirce ma Allah. Saboda yanzu tafarkin da yake kai yana jin cewa Allah ne ya sa shi, ko ba Allah ba ne ya sa shi. Ga ƙarya ce ga Allah subhanahu wataala. To sannan kuma wasu waɗanda kuma suka ɗauki irin waɗannan ɗabi'un su kuma za su biyo baya kamar yadda za mu ji. Daga cikin irin waɗannan ayoyin akwai faɗin Allah subhanahu wata'ala wa man azlamu mimman iftara Allah kadiban liyudilla an-nas, ko
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
bighairi ilmi. Allah Maɗaukakin sarki a nan ma ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, babu mafi zalunci sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta da Allah, liyudillan nasa, wanda sakamakon haka ya batar da mutane bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Kenan kun ga wannan yana nuna mana duk wanda yake wa Allah ƙarya, sakamakon wannan ƙaryar tashi shine za ta kai mutane zuwa ɓata. Saboda duk wanda ka zo ka ce mai ai haka Allah yake nufi, ƙarshe zai baka aron hankalin shi, zai baka aron kunnen shi, zai janyi zuwa abin da kake gaya masa, alhali kuma ƙarya mutum yake wa Allah. Kun ga wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba bi ayatihi.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم كاملة على ظهورهم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw kazzaba bi ayatihi. Aran ma ya tafi zai iya taƙaice mana ita sai ce innahu la yuflihul mujrimun. Shikenan ta ƙare wannan aya. Waccan din ma da ya jawo akwai ta, an gane ko? Amma Allah ya ce babu wannan yake mafi ƙarya, mafi zalunci sama da wannan ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatan muna ganewa. Allah ya ce lallai mujrimai ba sa rabauta. Kun ga wannan ya nuna cewa laifin wannan abin nashi ta'addanci ne, saboda shine al-ijram, ta'addanci. Ina fatan mun gane. Bari mu huta shi da Alaramma dan lokacin mu ya ishe mu. Allah ya ce wa man iftara ala Allah, man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban ulaika yu'raduna ala rabbihim. Ganan ma haka Allah ya faɗa, ya ce ba mafi zalunci sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingira ta ga Allah. Irin waɗannan su ne waɗanda za a bujiro da su gaban Allah. Wa yaqulu al-ashhadu, Allah madaukakin sarki zai riƙa tambayar mala'iku game da su. Ina fatan mun gane. Hakanan Allah ya ce faman iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di dhalika fa ulaika humuz zalimun. Duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah bayan waɗannan bayanai, Allah ya ce to wannan su ne tantiran azzalimai kenan. So kun ga babu wani guri da Allah bai ambaci, bai hukunta ma mutumin da yake ƙirƙirar ƙarya ya jingina ma Allah, Allah bai hukunta mai zalunci ba. Babu mafi zalunci sama da shi. Zalunci ne wanda babu kamar shi, saboda daga ƙarshe za ka mayar da shari'ar Allah a bar wasa, za ka mai da dokokin Allah da hukunce-hukuncen Allah a bar wasa, kowa ya tsomo baki ya ce haka Allah yake nufi, alhali kuma mutum ba shi da masaniya akan wannan, bai sani ba. Daga ƙarshe sakamakon haka sai mutane su zama sun ɓata, suna bautar Allah ba tare da abin da Allah yake so a bauta mai ba. Saboda haka malamai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin nau'o'i mafi girma na ƙarya. In ka ɗauko ƙarya, to ƙaryar da tafi kowace ƙarya girma da tsananin wato aƙuba da azaba ita ce yi wa Allah ƙarya. Sannan yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Sannan yi wa wato shari'ar musulunci ƙarya. To sannan haka za ka yi ta sakkowa har zuwa ƙarya tsakaninka da mutane. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ko in malamai suka ce a nan gurin idan muka kalla za mu ga cewa akwai nau'o'in ƙarya da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wanda suke duk nau'i ne na ƙarya ga Allah. Nau'i na farko misali, alƙaulu ala Allah bila ilm, har ka faɗan magana game da Allah ba tare da ka san kana da masaniya ba. Yanzu da za a tambaye ka wani abin da ya danganci hukuncin wato ko sifar Allah subhanahu wa ta'ala, kawai sai ka ceto zance ka faɗa ka ce ai Allah shine kaza, Allah shine kaza. Shin kana da masaniya akan wannan? In baka da masaniya ka faɗa, ya sunan wannan abin? Ƙarya. Wa kai wa ƙaryar? Allah kai wa ƙarya. To tana ɗaya daga cikin nau'in ƙarya ga Allah. Shi yasa malamai suka ce mutumin da zai sifanta Allah da sifar da Allah bai sifanta kanshi da ita ba, yana cikin mutanen da suke ƙirƙirar ƙarya suna jingina ma Allah. Saboda ba a iya sanin sifar Allah sai ta hanyar shi Allah ɗin kanshi, ko ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ba a iya sanin sunayen Allah sai ta hanyar Allah ɗin kansa ko kuma hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yanzu kawai ka ƙirƙiro ƙarya ka ce ai daga cikin sunayen Allah akwai kaza, baka da ayar da ta tabbatar wa da Allah wannan sunan, baka da ingantacciyar sunna da ta tabbatar wa da Allah wannan sunan ko wannan sifar. To wannan ƙarya ce, alƙawlu ala Allah ne bi ghairi ilm. Saboda haka mutane su kame harshen su. Idan aka zo magana game da Allah, kar ka faɗi abin da baka da masaniya, kuma a masaniyar ma baka da yaƙinin cewa haka yake game da Allah. Mutum zai shiga cikin wannan babin na ƙirƙirar ƙarya ya jingina ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya faɗa yana cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Ko
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تقولوا على
tushriku billahi ma
وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
ma la ta'lamun. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, innama harrama rabbiyal fawahisha, babu shakka Ubangiji na ya haramta duk wata alfasha, ko ta magana ko ta aiki. Ma zahara minha wa ma batan, alfasha ta fili da ta ɓoye. Wal ithma, Allah ya haramta aikin sabo. Wal baghya, Allah ya haramta zalunci, bi ghairi haqq, ba tare da haƙƙi ba. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi alaikum sultana, kuma Allah ya haramta ku riƙa hada Allah da wani wannan Allah bai saukar da wani dalili akan hada shi da Allah ba. Kuma da su mushrikai akwai wani dalili? Sai Allah ya ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Sannan Allah ya haramta ku riƙa sanya baki kuna faɗan abin da ba ku da masaniya akan shi game da Allah. Duk abin da baka da masaniya akan shi game da Allah, haramun ne ka sa baki a cikinsa. Matuƙar ya shafi Allah, ka yi shiru. Yana cikin wato abin nan ɗin da yake da alaƙa da wato yin ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala shine tashri'u ibadatin ma anzalallahu biha min sultan. Ƙago wasu ibadodi waɗanda Allah bai saukar da dalilin yinsu ba. Wannan ƙarya ce ga Allah. Allah ya halicce mu ne don mu bauta masa, kuma da ya halicce mu don mu bauta masa ya haɗo mu da manzanni, ya haɗo mu da littattafa. A cikin waɗannan littattafan Allah yake bayanin ya yake, me yake so, a nan kuma yake bayanin ya yake so. Annabawan da Allah ya turo su, Allah ya ɗora ma alhakin bayanin me yake so kuma ya yake so. Saboda haka bawa abin da ake so da shi shine ya taƙaita akan abin da Allah ya ce haka yake so, ko kuma ga abin da yake so kuma ga tsarin da yake so. Yin wani abu saɓanin wannan ƙirƙirar ƙarya ce da jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kana bauta da abin da Allah bai umarni a bauta masa da shi ba, kuma kana riya cewa Allah ne ya ce a yi haka. Domin da baka riya cewa Allah ne ya ce a yi hakan, da ba kai tsammanin Allah ya baka lada ba. Allah baya ba da lada sai abin da ya ce a yi. Allah baya ba da lada sai abin da ya sa mutane su yi, bayinsa su yi. Saboda haka idan kai abin da Allah bai sa ka ba, ba zai baka lada ba, kuma ka ƙirƙiri ƙarya gundume miya ka jirgina ta ga Allah ta hanyar shar'anta wata ibada wanda Allah bai shar'anta ta ba, ko ta hanyar aikata wata ibada wacce asalinta Allah ya ce a yi, amma ba haka Allah ya ce a yi ba. Wannan laifi ne mai girman gaske. Kun ga a wannan babin bid'o'i za su shigo. Saboda haka bid'a ƙirƙirar ƙarya ce da jingina ta ga Allah, tana da haɗarin gaske. Wallahi tana da haɗarin gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala a wannan gabar Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari yake cewa wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alaiha aba'ana.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
Na'am.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على